Qatar ta soki lamirin yunƙurin Isra'ila na samarwa Falasɗinawa wani yanki a cikin ƙasar Saudiyya. Ƙwararru na bincike kan jirage marasa matuƙa da suka jima suna kara kaina a sararin samaniyar sansanin sojan Jamus. Nijar ta kafa kwamitin da zai shata wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta soki yunƙurin kafa wa Falasɗinawa wani yanki a cikin ƙasar Saudiyya tare da bayyana kalaman Firaminista Benjamin Netanyahu a matsayin tsokana. Qatar da ke zama wani gimshiƙi guda daga jagororin masu shiga tsakanin yarjejeniyar sulhun da ake tsakanin Isra'ila da Hamas ta yi wannan sukar ne a wannan Lahadi. Kwanaki bayan da Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya yi furucin a wata tattaunawar da ya yi. Ko a wannan Asabar ɗin ma dai sai da ƙasar Masar da ke cikin tattaunawar ta soki lamirin yunƙurin tare da bayyana cewa ba za ta taɓa sakewa a keta haddin 'yancin ƙasar Saudiyya ba. Hukumomi a nan Jamus na gudanar da bincike kan wasu jirage marasa matuƙa da suka jima suna kara kaina a sararin samaniyar sansanin sojanta na Schweizing da ke yankin arewacin ƙasar. Kakakin rundunar sojan Jamus ta Bundeswehr ne ya tabbatar da hakan a wannan Lahadi, inda ya ce tuni ma dai aka damƙa batun a hannun ƙwararrun da suka yi zurfi a kan bincike. Duk da yake ana bayyana cewa ba wani shiri ba ne na kitsayi wa sansanin sojan na Jamus leƙen asiri. Shi dai sansanin sojan na Jamus da ke Schweizing da ke yankin arewaci mai iyaka da Denmark na kumshe ne da manyan makaman rokoki da igwa-igwa. Kana kuma akwai wasu ɗimbin sojojin Ukraine da ke samun horo kan dabarun yaƙi daga takwarorinsu na ƙasar Jamus. Akalla mutane 31 ne suka gamu da ajalinsu sakamakon musayar harbe-harbe da jami'an tsaro suka yi da wasu tsirarru 'yan tawayen Muwatta da aka jima ba a gani ba a yankin tsakiyar ƙasar Indiya. Wani jami'in 'yan sanda mai suna Sudaraj Pa ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP da cewa waɗanda aka kashe ɗin ɗaukacinsu 'yan tawayen ne. Sai dai kuma ya bayyana cewar sojoji biyu da wani ɗan sanda guda sun jikkata a yayin harin. Masu aiko da rahotanni sun ce jami'an tsaron Indiyan sun ƙwace makamai da dama daga hannun masu tada ƙayar bayan. Kana kuma tuni aka ƙara baza jami'an tsaro a wani mataki na shirin kota kwana. Lamarin dai ya faru ne a yankin Bijapur na Chastinga da ke da wato da ke zama tunga ta 'yan tawayen. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta kafa kwamiti da zai ƙayyade wa'adin mulkin sojojin ƙasar. A cikin wata sanarwar da ma'aikatar harkokin cikin gidan Nijar ɗin ta fitar, gwamnatin ta ce za a fara taron daga ranar 15 ga wannan wata. Tuni ma dai aka naɗa kwamitin da ke ƙarƙashin jagorancin Dr. Mahmudu Haruna Jingarai, wani basaraken gargajiya kana da wasu tsaffin jami'an gwamnati da malaman jami'o'i da na mabiya addinai. A shekarar 2023, kwanaki bayan hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum ta farar hula, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana aniyarsa ta kafa irin kwamitin wanda zai shata manufofin gwamnatin da kuma wa'adin riƙon ƙwarya da sojojin za su kwashe kan karagar mulki a gabanin miƙa shi ga farar hula. Tsohon shugaban ƙasar Namibia Sam Nujoma da ake yi wa kallon jagoran ƙwatar 'yancin ƙasar daga 'yan mulkin mallaka ya rasu. Da sanyin wannan safiyar ne shugaban ƙasar Namibia shugaba Nangolo Mbumba ya sanar da mutuwar haziƙin tare da kwatanta marigayin Nujoma a matsayin wani sadauki wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin Namibia ta ɗore da kuma ci gaban al'ummar ƙasar da yake tsananin ƙauna. Mai shekaru 95 a duniya, Nujoma ya riƙi ƙasar ne bayan yaƙin ƙwatar 'yanci a shekarar 1990 zuwa 2005 a wannan ƙasa da ke yankin kudancin Afirka da ta zauna ƙarƙashin mulkin mallakar Turawan Jamus kafin daga bisani ta koma wani ɓangare na Afirka ta Kudu. Tuma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma lokaci yayi da zan bar ku ɗaya bayan ɗaya ku yi sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango.
DW Amsoshin takardunku.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa da ku a filin amsoshin takardunku, wanda yau ni Abdullahi Tanko Bala zan gabatar muku.
Kama tashar ka kaje DW da Hausa za su yi labaran mu fahimta mu je. Shekara 60 Deutsche Welle na gwagwarmaya ta yi nasara. Ka ci gaskiya dokin ƙarfe murna muka yo ma.
To tambayar mu ta farko a cikin shirin ta haɗin gwiwa ce wadda ta fito daga Abdulhadi Rogo a ƙaramar hukumar Rogo a jihar Kano, Najeriya, da Umar Ɗanbala Gadan ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano. Suka ce DW Hausa, muna so ku ba mu tarihin gidan Sardauna da aka mayar gidan adana kayan tarihi na Arewa a Najeriya. Yaushe aka kafa shi kuma a zamanin wani shugaba ne, kuma wani ci gaba ya kawo ga haɗin kan arewacin Najeriya? To Abdulhadi Rogo da Umar Ɗanbala Gadan, domin amsa muku tambayar na tuntuɓi daraktan gidan tarihi na Arewa House, Dr. Shu'aibu Shehu Aliyu, ga kuma bayanin da ya muku.
To, na farko dai ta a gidan tarihi na Arewa an kafa ta 1970 bayan kashe marigayi Sardauna Sokoto Alhaji Ahmadu Bello. Sai lokacin nan hukumar da ke kula da kaddarori na yankin Arewa, wato ake kira ICSA, sai tunanin cewa ya kamata su kafa wata cibiya ko kuma wani kwamiti da zai rubuta tarihi na Arewa. Akan haka ne aka zo aka ce to ya kamata gidan Sardauna, wanda dama shine cibiyar mulki, cibiyar siyasa na lardin Arewa, a mai da shi ya kasance cibiya da zai adana kayan tarihi da kuma tattara bincike akan abin da ya shafi al'adu da tattalin arzikin ƙasa da tarihi na jama'ar Arewa gabaki ɗayanta. Akan haka sai aka kafa kwamiti. Kwamitin nan ya kasance ƙarƙashin marigayi Alhaji Alaƙilu, wanda shine sakataren gwamnatin tarayya na farko na jihar Arewa, da Sunday Awoniyi, da Liman Ciroma, da Abdu Gobir, da Adam Fika, da Gida da Idris. Su ne 'yan kwamiti na farko wanda suka fara zama suka tattauna yadda za a aiwatar da wannan aiki. Daga bisani sai suka gayyato shugaban tsangaya na tarihi na Jami'ar Bello da Zaria, wato wani lokacin baturen Ingila ne wanda ake kiran shi Abdullahi Smith. Da sunan shi Frederick Smith, da ya amshi musulunci sai kuma Abdullahi Smith. To shi ne kan shi zo da ya zo ya saka ɗaya daga cikin sakataren kwamitin. Lokacin da aka zo aka kuma tarihi, sai kan shi aka naɗa shi zama darakta na farko na wannan cibiya na tarihi, kuma ya yi shugabancin wannan waje tsawon shekara 10 daga 1970 zuwa 1980. To shi wannan cibiya tun lokacin da aka kafa ta sai a ce to ana so kuma ta haifar da waɗansu cibiyoyi irin ta a dukkan jihohin ƙasar nan, domin lokacin da kaga lardin Arewa an riga an fassala ta kuma jihohi guda shida. Akwai jihar Kaduna, akwai jihar Kano, akwai jihar Kwara, akwai kuma yamma maso gabas, a yamma maso yamma, a arewa maso yamma, da kuma yamma maso gabas, da kuma Benue Plateau. To haka ta haifar da cibiyoyi masu yawan gaske. Akwai Junaidu History and Culture Bureau da ke Sokoto, akwai gidan makama da ke Kano, akwai dukkan yawanci jihohin arewacin nan an kakkafa waɗannan cibiyoyi da za su adana kayan tarihi da kuma ainihin bincike akan abin da ya ƙunshi al'adu da tarihi. To wannan shine a taƙaice za mu iya cewa ainihin tarihin jihar Arewa. Kuma yanzu akalla kaga za mu ci Arewa ta shekara 52 kenan ko shekara 54 da kafuwa.
To darakta, masu tambayar na so san wai yaushe aka gina gidan tarihin kuma a zamanin wani shugaba ne?
Ito lokacin da aka an kirkiro Arewa House lokacin zamanin shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon. Kuma babban abin da zai baka sha'awa shine nan ranar da aka gama yaƙin basasa, ranar ne kuma aka zo aka asasa ainihin aka yi tunanin kafa wannan cibiya din. Domin ranar 15 ga watan Janairu a 1970, a wannan rana ne kuma ainihin sojojin Biafra suka miƙa wuya, suka yi saranda ga gwamnatin tarayya. To kaga wanda a lokacin Yakubu Gowon, kuma kaga daga wani lokaci zuwa yanzu muna magana kamar shekara 54 kenan. Kuma daga wani lokaci yanzu wannan cibiya ta yi suna a Najeriya da ƙasashen duniya, musamman wajen jawo bincike da kuma haɓaka dangantaka tsakanin kudu da arewa da kuma ainihin sauran ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Akan haka za ga mutane da yawa suna kwararowa daga dukkan ƙasashen duniya, daga Amerika ne, daga Germany, daga Faransa ne, daga ƙasashen Larabawa ne. Kowa yana zuwa domin ya bincike, domin Allah ya albarkaci gidan nan da wa'insu kayayyakin tarihi wanda yake ba kowa cibiya ma take da shi a cikin faɗin ƙasar nan ba. Kuma ta fara kaɗan, yanzu ta faɗaɗa.
Ta yi girman da yake mutane da yawa a kowa kan zo kan sha'awar abin da yake cikinta.
To kamar me zaka ce fa'idar gidan tarihin ga al'ummar arewacin Najeriya?
To na farko dai babban fa'idar take da shi shine nan, wato cibiya ce a kowace shekara takan ma a haɗa tarurruka domin ta jawo yankin kudu da yankin arewa a zuwa tattauna akan abin da ya shafi a makoman siyasa da kuma tattalin ƙasa da kuma zamantakewa da kuma ainihin ɗorewan ƙasa ma da zamantakewanta a matsaya ƙasa ɗaya dunƙulalliya. A wannan shine ɗaya daga babban abin da a arewa ta mai da hankali a kai. A banda bincike da muke da yawan gaske da rubuce-rubuce akan abin da ya shafi tarihi, wanda shi ka san maganar tarihi ba abin da ake iya gama shi ba. A kullum in ka binciko cin sai ko aya kuma waje ma da ka ƙara bincikowa ba. Kuma shi lokacin da jama'a ba su iya kiyaye tarihi su ba, to ka san wani ajaban ta yi asara, kuma ba abin da za su cimma a rayuwarsu ba kuma ci gaba da su cimma, domin shi kullum tarihi waiwaye baya ne, kaga ina ka fito, ina kuma kake, kuma ina ka dosa. To wannan shine babban abin da muka saka mai da hankali akai. Kan mu ba mu shiga harkokin siyasa domin cibiya ce da ke ƙarshen Jami'ar Ahmadu Bello. A dukkan mu nan yawanci abin da muka mai da hankali shine kawai harka ta bincike, kuma abin da zai ba da gudunmawa wajen bunƙasan ƙasa da haɗin kanta da dunƙulewanta da abin da ya shafi harkokin tsare-tsaren gwamnati, da kuma ya za mu iya ba gwamnati shawara akan abin da ke ganin ya dace a yi shi, ko kuma za mu ka zaƙulo shi daga takardun da aka aje na bincike na tarihi da sauransu. Wannan shine babban abin da muka fi sa hankali a kai. Muka yi mu'amala da dangantaka mai ƙarfin gaske da sarakuna da 'yan kasuwa da gwamnati, domin babban makasudi kullum shine muke ganin wannan cibiya ita babban abin da ya kamata mai da hankali, wanda shine shin ya za a sami ci gaba akan dukkan fannin rayuwa a cikin faɗin ƙasar nan.
Wace rawa cibiyar ta taka wajen haɗa kan matasa musamman na arewacin Najeriya don koyi da magabata kamar Sardauna Sir Ahmadu Bello?
To kaga dai ita wannan cibiya kullum takan mai da hankali ta zaƙulo ta hanyoyi da yawan gaske, ta faɗakar da dukkan ɓangarori na al'ummar ƙasar nan, tun daga matasa da 'yan saraku da 'yan siyasa da sarakuna da malaman addini ma da dukkan abin da ke shugabanni, domin mu ga cewa su gano shin wanne irin zamantakewa, wani irin yanayi, wani irin tsari magabatan mu suka yi domin ganin cewa ainihin wannan yanki namu ya haɓaka. In ka duba a lokacin da Sardauna ya yi, ƙanƙanin shekarun da ya yi da kuma ƙarancin kuɗin da suke shi a wani lokaci, amma sun iya asasa da abubuwa da yawan gaske wanda a yanzu ma har yanzu an kasa. Ba abin da ya jawo haka sai kishi al'ummarsu da kishin ƙasansu. Sardauna da ya so da ya zama shine prime minister na farko na ƙasar nan, amma saboda kishin da yake da shi yana so ya ga cewa yankin arewa ta haɓaka, domin a lokacin nan ta kwance kuma baya a harkan ilimi, akan ci gaban cinikayya da kasuwanci da masana'antu da kuma harkan noma. Ya ce a'a, bari mai da hankali ya zauna a arewa. Kuma zamansa ɗin nan kowa zai iya shaidan cewa a lokacin sa ne kankan lokaci aka samu bunƙasa na fannin ilimi. Fannin ilimi mun samu jami'an Ahmadu Bello, mun samu Polytechnic Kaduna Polytechnic, mun samu bunƙasa faɗaɗa na makarantun secondary, mun samu faɗaɗa akan makarantun elementary da na middle school. Duk waɗannan cikin kan lokaci da ya zama prime minister. Kuma a wannan lokaci da yake kuma a lokacin ne jihar Arewa ta kan ce ita ce jagora musamman ta harkar noma. Kaga mun kan ce muna noman auduga, ana fita da shi, ana ci auduga mata kowane kyau a duniya. Sannan mun yi dalan gyaɗa, mun an ya asasa masana'antu har iyaka. In ka kalli masana'antar da ya asasa United Textile da Arewa Textile, wanda har kwanan gobe duk ma sun durƙushe ne ba iya ma riƙe su ba. In ka shi ya asasa New Nigeria, shi ya asasa gidan rediyo Najeriya Kaduna, shi ya asasa abubuwa da yawa, sai ma ka tsaya ka dinga ƙididdigewa. Sannan a lokacin shi ne fa ya dinga tunani ya za a yashe kogin Kwara zuwa Baro, domin kan cewa jiragen ruwa suna zuwa arewa. Duk waɗannan abubuwa ya tunaninsa. To kaga idan ba da barin kishi ba, to wannan abun ba zai iya ba. Saboda duk abun da muke ƙara jawo hankalin mutane da matasanmu, mu sa kishin ƙasanmu, mu sa gani ya za mu so ƙasanmu, ya kuma za su sa kishin ƙasanmu. Idan ba kishi ba san ƙasa, ba abin da za mu iya cimmawa akan ci gaba na wannan yanki da kuma yankin arewa da kuma Najeriya gabaki ɗayanta.
Dr. Shu'aibu Shehu Aliyu, shugaban gidan adana kayan tarihi na Arewa House da ke Kaduna a Najeriya.
Ɗauka kuma na san rigon da zashi ci binne a duniyar wannan kwaila.
Sai tambaya ta gaba da ke cewa don Allah DW ku tambaya mana likita wai me yake haddasa larurar taɓin lafiyar ƙwaƙwalwa?
To na miƙa wannan tambayar ga wakilin masu Sokoto Mu'awiya Abubakar Sadiq, wanda shi kuma miƙa ta ga Dr. Salihu Mande birnin Tsaba, shugaban makarantar horar da jami'an kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da ke Kware a jihar Sokoton Najeriya.
Rashin lafiyar ƙwaƙwalwa abubuwa ne da ka faruwa takamamme babu wani dalili guda wanda aka nuna a ce shine dalilin da yasa ɗan adam yake haukacewa. Amma dai akwai abubuwa da yawa da aka ɗan lallakawa. Misali, yanayin yadda Allah ya halicci mutum, wasu Allah ya halicce su ne ta hanyar idan wani abu ɗan kaɗan ya dame su, sai abun ya zama musu wata lalura, sai ta tunanin cikin zuciyarsu. Wasu kuma gadon su ake yi, misali irin su kamar farfaɗiya da ciwon tagumi da sauransu. Wasu kuma a'a, rashi ne na wasu abubuwa, kamar mutum ya rashin dukiya ko rashin wani ɗan uwa wanda abin ga makusanci gare shi, ko rashin wani mukami. Idan Allah ya jarabci mutum da wani rashi hakan nan, mutum ya kasa hankuri, ya kasa mai da al'amari ga Allah, sai wannan abun ya taɓe shi har ya kai ga ya samu lafiyar abin ga ƙwaƙwalwa. Wani lokaci kuma idan wani ɗan adam ya yi accident, kamar haɗarin mota ko da mashin ko wani abu, kan nan ya bugu, idan ita kwanya ta samu lahani ciki, ko jini ya ɗan kume, ko kuma ta ɗan fashe, ko ta yi kumburi, to takan kawo matsaloli ta yadda ƙwaƙwalwa takan sarrafa bayanai, ta yadda mutum zai iya yin abubuwa waɗanda sun ka wuce hankali ko kuma ba su kai yanayin yadda ya kamata a ce ɗan adam yana al'amura ba. Wani lokaci kuma za ka ga wasu saboda yanayin shaye-shaye ne, kamar miyagun ƙwayoyin da aka sha na wanga lokaci, kamar maganin ƙarin ƙarfin gada maza ka abin nan da su siminti, su babbajoji, su tramol, su allurai da ake yi, duk waɗannan wato chemicals ne waɗanda idan sun ka shiga sukan canza yanayin yadda ƙwaƙwalwa ke aiki, ta yadda sai mutum ya yi abubuwan da sun wuce hankali, wato ya wuce level ɗin da ya kamata. Maimakon a ce mutum na magana ko tsaka-tsaka ko yana aiki tsaka-tsaka, sai ya wuce yanayin yadda ya kamata.
Sai ya saba tunanin mutane.
Sai ya saba hankali, ba kawai tunani bai abin ga da an ga mutum an san cewa kai, wani ya taɓo, wani bai da hankali, wani ya kamata a ɗauki matakai gare shi. Wani lokaci kuma akwai canjin wasu sinadarai cikin ɗan adam waɗanda aka ce ma hormones, da kuma wasu ana ce musu neurotransmitters. Wasu halittu ne da Allah ya yi sinadarai cikin jikin ɗan adam, wanda idan wasu sun yi ƙasa daidai yanayin da mutum yake ciki, wasu kuma ya kamata a ce sun ɗan ɗaga. To idan wannan imbalance ya shiga, wato rashin daidaito ga waɗannan sinadaran, to akan samu rashin lahiya ta ƙwaƙwalwa.
Tun da kunan kuna aiki da wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa da kula da masu taɓin ƙwaƙwalwa, irin in an kama mutane masu taɓin ƙwaƙwalwa ɗin nan, menene kuke masu na ganin sun samu sauƙi?
To magani musamman na rashin lahiyar ƙwaƙwalwa, na daidai shine magani. Akan amfani da magani, magungunan nan kuma kala-kala ne. Idan iska ne, mutane da yawanci kafin su zo sukan ce sun zo ga malamai, sun zo ga masu duba, sun zo ga 'yan bori, sun zo ga bokaye, an ce musu lahiyar iska ne. Kuma aka yi mara lahiya magana, shin kakan ga wasu abubuwa, kakan ji wasu maganganu, kakan to yawancin magungunan mu sukan kan sa hijabi tsakanin abun mara lahiya da abun da yaka gani. So idan ana shan magani kuma in an ka tsare da yadda Allah, insha Allah wannan abun da mutane ka gani, mara lahiya ka gani, ko kuma ya ka ji, ko kuma ya ka ji ga jiki ne. Akwai kuma lokacin da sai an samu mutum wani lantarki, kamar wani aikin abin da aka ce wankin ƙwaƙwalwa. Shi wankin kwakwalwan nan shi ma wani al'amari ne, wani yanayin magani ne mai ban mamaki. Idan mutum yana abubuwa na ƙarhi, idan an mai shi to zai rage ƙarhi. Idan kuma mutum ya samu ciwon damuwa, gashi nan bai jin ƙarhi ga jiki ne, bai abin ga, to idan an mai wannan wankin ƙwaƙwalwa kuma zai ɗago shi ta yadda zai fara al'amura, hoɓɓasa, yana al'amura. So yanayi kashe-kashen magungunan da ake kenan ta lafiyar ɗan adam.
To da ƙarshe likita, kamar menene matakan kariya na ganin ba a ma kamu da irin waɗannan cututtuka na ƙwaƙwalwa ba?
To matakan kariyar nan suna da yawa. Na farko, tun daga ɗaukar ciki, ya kamata uwa idan ta samu ciki ta rinka zuwa awo. Ana duba ta, ana ganin yanayin lafiyar jikinta, a nuna mata ga irin abincin da ya kamata ta rinka ci don ɗanɗan da take ɗauke da shiya. Idan kuma za a haihuwa, yana da kyau a je asibiti a haihu, don yawanci haihuwa gida takan kawo ɗan ɗa a wurin durƙushin nan, mace ta yi naƙuda, ta yi naƙuda, yawanci wajen haihuwa sai ɗa ya faɗi ƙum ga fulo, ga daɓe. To in ya samu Rauni ga kwakwalwar nan tashi takan iya kawo mai matsala nan gaba. Sa'an nan na biyu ma, a daina shaye-shaye, musamman mata masu ciki. Idan kuna shan magani daɗa, ko na gargajiya ne ko na boko ne, duk maganin da za a sha a tabbatar lalle lalle likita ya ba da wannan magani, don maganin nan ba yana tsaya ga jikin uwa ba kawai, yana kaiwa ne har cikin yara.